Eh, gaskiya mun samu labarin cewa akwai wani yaro mai suna Jibril Ali ɗan kimanin shekara 11. Mahaifin shi ma ne ya ɗaure shi, ba su kishiyoyin ba, a igiya da ke gidansu. To da muka samu labarin, su jami'an mu na nan ofishin da ke birnin Kebbi sai suka garzaya suka je wurin. Kuma alhamdulillah sun tabbatar da haka, suka samu suka kuɓutar da shi daga wannan hali da yake ciki, aka kai shi asibitin Yahaya mai da ke nan birnin Kebbi domin a mashi maganin gaggawa.
Yanzu haka su wayannan iyayen da suka yi masa wani aika-aika suna ina?
Eh to, suna yanzu haka suna hannunmu. Za a ce da shi mahaifin shi wanda ya yi shi Ali Umar, domin shi yaron mahaifin shi ta rasu. To sai dai a ce abokan zaman mahaifiyar, wato kishiyoyin ta kusan guda uku haka, su suna hannunmu, su huɗu kenan game da mahaifin.
Shi yaron kimanin shekarunsa nawa kenan?
Shekara 11.
Tsawon shekaru nawa suka ɗaure shi?
Eh to, ka san abin ra'ayi daban ya bambanta, amma abin da muke samu shekara guda haka zuwa fiye. Sai dai yanzu abin da ke faruwa yanzu haka ma akwai shi shugaban asibitin Sahiya da ke nan birnin Kebbi, Dr. Aminu Banza. Saboda binciken ya nuna mana yaron kamar yana ɗan taɓa rashin hankali haka, kuma shi mahaifin ya yi ƙoƙari ya kai shi asibitin masu taɓa hankali da ke nan Jega a Kware da ke jihar Sokoto. Ganin cewa ya yi ƙoƙari a ga sa mashi magani, abin ya ci kira, kamar shi yasa ya ɗauki wannan matakin. A taƙaice dai shi Dr. Aminu Banza ya ɗauki ɗawainin kula da yaron har kusan zuwa wata 4 haka, domin a tabbatar da me yake damun shi a lafiyar shi da sauran matsalolin shi.